Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Masoyin Gaskiya na marubuciya Rahinat M. Abubakar, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ɗan murmushi ya ce, yauwa ko ke fa? Haka dai suka ci gaba da hirar tasu cikin farin ciki har zuwa sanda Ƙasim ya yi mata sallama ya tafi. Bayan kwana 2, Habiba duk yadda ta so ta faranta wa Ƙasim rai sam ta kasa tunkarar Baba ko Mama da batun fitarsu da Ƙasim. Hatta da Aisha aminiyarta kuma ƙanwarta ta kasa yi wa zancen. Ita a nata ganin sam fitarsu tare bai dace ba, ta yaya ma za ta yarda ta bi sa su je wani waje yawo a gari, sam abin da ba za ta iya ba ne. Zaune take ta yi zurfi cikin tunani ta wace hanyar za ta ɓullo wa Ƙasim ya bar maganar fitar tasu. Sam ba ta san lokacin da Aisha ta shigo ɗakin ba, sai ji kawai ta yi ta taɓa ta. Firgigit ta ɗago kai tana kallon Aisha. Zama Aisha ta yi kusa da ita ta ce, Anty Habiba, tunanin me kike yi ne ina ta sallama ba ki ji ba? Limshe idanunta ta yi ta buɗe ta sake kallon ‘yar uwarta ba tare da ta ce komai ba. Ƙara tambayar ta Aisha ta yi tare da riƙo hannunta ta ce, har akwai wani damuwarki da za ki iya ɓoye min ‘yar uwata? Girgiza kai Habiba ta yi tare da sakin murmushi. Zame hannunta ta yi daga na Aisha ta fara mata bayanin yadda suka yi da Ƙasim. Zuba mata ido Aisha ta yi tana kallon tare ta gama. Ajiyar zuciya Aisha ta sauke ta ce, kin yi tunani mai kyau Anty Habiba da baki faɗa wa su mama ba, domin kin san ma ba za su bari ba. Ni kaina ma ba zan bari ba. Ke ni ko tare da ni za ku je ba yarda zan yi mu bi shi ba balle ku kaɗai. Kawai in ya zo ki ce masa baba ya hana ya ce ya jira har sai kun yi aure. In hakan bai yi masa ba ya nemi wata wadda za ta ringa bin sa duk inda yake so, shi kenan magana. Tana gama faɗin haka ta miƙe ta fara ƙoƙarin cire kayanta domin wanka za ta shiga. Habiba kam da ido ta bi ta tana murmushi. Haƙiƙa yanayin halayyar Aisha suna burge ta. Ita komai yinsa take yi kanta tsaye ba tare da tsoro ba. Da tana da irin wannan rashin tsoron Aisha da ta ji daɗinta. Yau gurin kwana 3 tsoron ɓacin ran Ƙasim ya hana ta faɗa mishi ba za ta iya bin sa ba. Sai ga shi lokaci ɗaya ƙanwarta ta cire mata wannan tsoron. Kamar yadda Aisha ta ce da ita haka ta faɗa wa Ƙasim da ya zo da dare. Hakan ko bai yi masa daɗi ba kamar yadda ta yi zato. Nan dai ta basa baki haka dai ranar suka yi hira tasu babu wani armashi. Bai wani daɗe ba ya mata sallama ya tafi. Haka Habiba ta shiga gida jikinta a sanyaye. Ko da Aisha ta tambaye ta yadda suka yi ta faɗa mata, tsaki ta ce rabu da shi. In dai da gaske son ki yake yi kwana 2 ne ɓacin ran nasa zai fece. Dariya Habiba ta tare da dungure kan Aisha, nan take kuma Aisha ta mantar da ita duk wani rashin jin daɗin da zuciyarta ya shiga na ganin yadda Kasim ya tafi da hirarrakin ban dariya. To haka dai rayuwar ta yi ta gungurawa. Aisha ta yi nasarar shiga jami'a, sai dai ita jami'ar Ahmadu Bello Zaria take karatunta, wato ABU, tana karanta Hausa. Hakan dai bai yi mata daɗi ba sam saboda ta so samun admission ɗinta a FCE ne su haɗu da 'yar uwarta, amma babu yadda ta iya. Haka ta haƙura. Ɓangaren soyayyar Kasim da Habiba dai sai son barka. Cikin lokacin ne Baba ya ce wa Habiba ta ce wa Kasim yana son ganinsa. Da ta same shi da maganar sai da ya ɗan shiru sannan ya ɗago ya kalle ta ya ce, yaushe ne yake son ganin nawa? Ko yaushe shi ne amsar da ta ba shi cikin kwatance. Murmushi ya ce shi kenan yanzu ma za ki iya min iso inda buƙatar hakan. Miƙewa ta yi ta faɗa wa Baba, nan ya yi masa iso zuwa cikin zaure. Bayan Habiba ta shimfiɗa musu tabarma. Bayan gaisawa da suka yi, Baba ya tambaye shi manyansa sai ya ɗaura da masa tambayoyi game da sana'ar shi da kuma iyayensa. Duk da cewa Baba bai tsaya haka ba lokacin da ya gane Kasim yana neman ‘yarsa har sai da ya bincike a kansa. Cike da gamsuwa Baba ya ce ya ba shi dama ya turo iyayensa a yi maganar aure a cikin satin nan. Kasim ya yi wa Baba godiya ya tashi, Habiba ce ta fito suka yi sallama sannan ya tafi. An kwashi kimanin kwanaki 2 Kasim bai zo ba. A kwanaki na ukun ne ya zo. Bayan Habiba ta fito sun gaisa yake ba ta haƙuri a kan cewa wani uzuri ne ya riƙe shi kwana 2 shi ya sa ta ji shi shiru. Kuma batun turo iyayensa kar ta damu, ya sanar da dadinsa ya ce za su zo a cikin satin nan. Nan dai Habiba ta nuna masa babu komai, nan suka ci gaba da hirarsu cikin nishaɗi. Wani baƙon al'amari ne yau Habiba ta samu game da Kasim. Suna zaune ya fara ƙoƙarin son kama hannunta. Saurin janyewa ta tana masa wani irin kallon tuhuma.
Ɗan sosa kai yana faɗin, yi haƙuri Beauty, amma me ye abin damuwa ma? Dan na kama hannunki, gani ne mun kusa zama ɗaya nan da lokaci ƙanƙani. Habiba dai shiru tai tana sauraron sa tare da ɓata fuskarta alamun dai ba ta so. Ganin dai babu fuska ne yasa ya dinga kame-kame yana bata baki har ta ɗan saki. Haka suka ci gaba da hirar tasa har suka yi sallama. Ko da Habiba ta shiga gida, ta shiga cikin tunanin baƙon al'amarin da Kasim ya zo mata da shi. Amma bata bari ya tsawaita ba, ta watsar da shi tare da ɗaukar hakan matsayin ajizanci ne na ɗan adam. Bayan wasu kwanaki shiru-shiru dai babu iyayen Kasim, kuma shi bai bar zuwa ba. Da zarar Habiba ta yi magana sai ya kawo wani uzurin. Haka dai aka ɗibi sati 3 a haka. Abin ya fara damun Habiba shine ƙoƙarin taɓa jikinta da Kasim ya ci gaba da yi cikin kwanakin da yake zuwa. Yau ma zaune suke suna hira ba tare da zato ba kawai Habiba ta ji Kasim ya kamo hannunta yana murzawa. Da sauri ta fisge hannun nata tana bin sa da wani irin kallo. Wani mayaudarin murmushi ya sakar mata, ya kai hannu yana ƙoƙarin ƙara riƙo hannun nata tare da faɗin, haba mana baby, kar ki zama kamar wata 'yar ƙauye ma. Ai bai kai ƙarshen zancen nashi ba ya ji saukar mari a fuskar shi. Cikin ɗimuwa da tsananin mamaki yake kallon Habiba da take huci. Ƙwalla taf idanunta. Cikin mamaki ya ce, ni yau kika mara Habiba? Jikinta ne ya ɗau rawa yayin da hawayen idanunta suka zubo. Bakinta ya kama rawa. Miƙewa tsaye cikin tsananin fushi ya ce, ni Kasim alƙali yau kika mara saboda na taɓa jikinki? Hannuwanta ta haɗa guri ɗaya alamun ba da haƙuri. Hawaye na ƙara mata sintiri. Wani dogon tsaki ya ja ya juya a fusace ya nufi motarsa. Wani irin kuka Habiba ta fashe da shi, ta buɗe baki tana ƙoƙarin kiran sunansa amma ina, sunan ya ƙi fitowa. Da ƙarfi ta buɗe bakin tana faɗin ƙa ƙa. Jin bakin nata ya ƙi bata damar faɗin abin da take son faɗi ne ya sa ta durƙushe a gurin tare da buga kanta jikin dakalin da suke zaune. Tana wani irin kuka mai taɓa zuciyar mai sauraron ta. Nan take jini ya fara fita a saman goshi, inda ta buga a saman dakalin. Bata damu da jinin ba sai motar Kasim da ta ɗago ta bi da kallo wanda ya tashe ta a guje. Tana ƙoƙarin ƙara kiransa amma bakinta ya ƙi bata damar hakan. Ai ko sai ta ƙara sakin wani kukan tana durƙushe a ƙasa. Kamar an wurgo Aisha zuwa ƙofar gidan sai ga ta ta fito. Ganin halin da 'yar uwarta take ciki ne ya sa ta nufe ta da sauri cike da tashin hankali. Ta ɗago ta tana faɗin, me ke faruwa ne Anty Habiba? Me ya same ki? Ganin jini ya fara ɓata jikin hijabin Habiban ne ya sa ta wuraro ido ta ce, jini? Faɗuwa kika yi ne anty, ina Kasim ɗin yake? Sai lokacin Habiba ta ɗago hannunta tana Aisha nuni da hanyar da motar shi ta bi. Da kallo Aisha ta bi inda take nuna mata. Ganin bata ga kowa ba ne ya sa ta jiyo tana faɗi, ni ban ga kowa ba Anty Habiba, amma me ya same ki? Ta ƙarasa maganar hawayen tausayin 'yar uwar nata na zubo mata. Cikin kuka Habiba take ƙoƙarin buɗe bakinta ta yi magana, kuma bakin nata sunan Kasim kawai yake son kira amma sam hakan ya ƙi samuwa. Aisha bata tsaya sauraron ta ba ta miƙar da ita suka yi cikin gida. Su Baba da suke zaune suna hira da suka yo kansu suna tambayar lafiya. Cikin muryar kuka Aisha ta ce, ni ma ban san me ya faru ba. Fitata kenan na ganta durƙushe tana kuka kuma ga jini a goshinta. Mama ce ta ce, ina Kasim ɗin yake to? Aisha na ƙoƙarin ɗaurewa Habiba goshinta da ɗankwalinta da ta ciro take cewa, ni ban gan shi ba lokacin da na fita. Baba ko dukawa ya gaban Habiba da har lokacin take hawaye. Ya ce, Habun Baba, me ya faru ne har kika samu rauni haka? Hawaye ne kawai suka ci gaba da zubo mata amma babu bakin magana. Tunda ta samu lalurar rashin magana bai taɓa damunta ba saboda iyayenta da 'yan uwanta suna fahimtar furucinta ba tare da ta furta ba. Amma yau haka kawai take jin ina ma tana magana, ina ma lalurar nan bai same ta ba, ina ma bakinta zai buɗe, ina ma tana da bakin da za ta buɗe ta yi wa iyayenta bayani su nemo mata Kasim ta ba shi haƙuri. Zuciyarta ce kawai ta tunzura ta ta mare shi amma ba da son ranta ba ne. Tana son shi wallahi, tana ji har ranta. Rayuwarta ba za ta yi mata daɗi ba in babu shi. Kuskuren shi ɗaya kama hannunta da ya wanda take ganin sam bai kamata ba. Shi ne abin da ya tunzura ta har ta yi kuskuren marin fuskar shi. Kukan da take ne ya sa hankalin su Mama da na Aisha ƙara tashi, nan duk suka saka ta gaba suna tambayar ta abin da ya saka ta cikin wannan hali. Gabaki ɗaya kallo ɗaya za ka yi musu ka tabbatar suna cikin tashin hankali. Ganin hankalin iyayen nata ya tashi ne ya sa ta tsagaita da kukan tana sakin ajiyar zuciya. Rungumo ta Aisha ta yi jikinta tana hawaye ita ma, faɗi take yi, don Allah Anty Habiba ki mana bayanin abin da ya faru. Kin saka mu cikin ruɗu wallahi.
Wani malalacin murmushi ta saki tana ƙoƙarin buɗe baki ta yi magana ya ƙi fita.
Girgiza kai Aisha take yi, hawaye na ci gaba da zubo mata, ta ce, "Ba za ki iya ba, Anty Habiba. Duk da ina fatan wata rana ki buɗe bakinki ki yi mana magana na ji sautin muryarki. Shekaru 10 kenan rabona da na ji sautin muryarki, ‘yar uwata. Ki kwatanta mana za mu gane abin da kike nufi. Don Allah ki bar son wahalar da kanki. Gurin son sai kin yi magana. Kin san hakan na matuƙar baki wahala. Ina ji a jikina za ki warke anti, za ki yi magana da bakinki wata rana." Ita ma hawayen take yi, haka ma iyayen nasu cike da tausayin ‘yar tasu. Kamar yadda Aisha ta ce, nan ta fara musu kwatance. Bayani take musu da cewa sun samu matsala ne da Kasim ya tafi cikin fushi. Shi ne ta yi yunƙurin bin shi, zaninta ya haɗe ta, ta faɗi, goshinta ya bigi dakali. Sam ta ɓoye musu asalin abin da ya faru saboda bata san ta yaya za su ɗauki batun ba, kuma ta san halin ƙanwarta sarai, yanzu za ta nemi kwaɓa al'amarin. Yau na farko da ta yi wa iyayenta da ‘yar uwarta a bar son ta ƙarya kenan akan Kasim. Hawayen idanunta ne suka kasa tsayuwa. Hannu Aisha ta kai tana share mata hawayen tana faɗin, "Ki haƙuri antina, ki bar kuka. Insha Allahu zan daidaita tsakaninku da Kasim. Duk da ban san me ya haɗa ku da shi ba, na san halinki sosai antina, ba za ki masa wani abin da zai ɓata ransa ba saboda kina son sa. Sai dai in matsalar daga gare shi ne ya fara samo asali, amma duk da haka ba zan yi ƙasa a gwiwa ba gurin ganin na saisaita komai da yardar Allah." Rungume ta Habiba ta yi tana hawaye, su mama kuwa ido suka zuba musu suna kallon su. Zuciyoyinsu cike da tausayin ‘yar tasu. Su kansu sun sani tana son Kasim so ba na wasa ba. Sai dai al'amarin yaron ya fara ba su tsoro tun lokacin da aka ce ya turo iyayensa. Suka ji shiru, kullum da uzurin da zai kawo. Baba ne ya miƙe ya ce, "Aisha, ku tashi ki riƙe ta mu je kemis a duba mata goshin nata." "To baba." Miƙewa Aisha ta yi ta riƙo hannun Habiba tare da gyara mata hijabin da suka bi bayan baba da har ya fita. Fatan dawowa lafiya mama ta yi musu, jikinta a matuƙar sanyaye. Sun je kemis an wanke mata goshin tare da liƙe mata da bandeji. Magungunan rage zugi da kuma wanda zai sa ya yi saurin warkewa ya bata. Nan suka baro kemis ɗin suka dawo gida. Washe gari da safe bayan sun yi sallah, Habiba zama ta yi jugum tana tunani, saɓanin kullum a irin wannan lokacin da take karatun Alƙur'ani. Idanunta ƙyar akan wayar ta wai ko za ta ga kiran Kasim. Ta rasa me yasa ne zuwa yanzu ba ta ganin laifinsa sai nata. Burinta kawai ya kira ta ji muryarsa, duk da ba wai kiran wayar nata ya fiye yi ba. Saboda ba ta da bakin mayar masa da amsa, sau da dama ya fi turo mata saƙon kar ta kwana. In ta karanta ta mayar masa. In ko ya kira wayar ta, to shi kaɗai zai ƙaraci surutunsa, sai dai ya ji sautin murmushi ko dariyarta, wacce da wahala ake ganin ta gurin Habiba. Saboda ita sai ta yi murmushi sai 10 ba ta yi dariya sau ɗaya ba. Aisha ce da ke riƙe da Alƙur'ani tana karantawa ta lura da yanayin da take ciki. Ajiye Alƙur'anin ta zo ta zauna kusa da ita tare da dafa ta. A hankali ta ɗago idanunta ta sauke su akan ‘yar uwar tata tare da sakar mata murmushi. Aisha bata mayar mata da martanin murmushin ba sai cewa da ta yi, "Me ke damun ki ne yanzu, Anty Habiba?" Wani irin kallo ta jefa Aisha da shi na kin sani ai ba sai na faɗa miki ba. Murmushi Aisha ta yi tare da saka hannu ta ɗauki wayar Habiba ba tare da ta ƙara magana ba. Lambar Kasim ta dannawa kira, ringing ɗin duniya ya ƙi ya picking. Kira har sau 5 Aisha tana aikawa da shi, amma dai not answer ake faɗa mata. A na shidan ma sai aka ce mata switch off. Wani dogon tsaki ta ja tare da cille da wayar saman katifar tana faɗin aikin banza kawai. Ita ba ba don komai ta kira shi ba sai don gani ‘yar uwarta cikin yanayin damuwa, kuma duk zatonta da akwai laifin Habiba cikin faɗan nasu. Duk abin da take yi Habiba na kallonta, kuma ƙin amsa kiran da Kasim ya yi ba ƙaramin ɗaga mata hankali ya ba. Aisha ce ta kalli ta ce, "Anty Habiba ya ƙi ɗaga kiran, wai ni ko me ya haɗa ku ne haka?" Maimakon amsa sai hawaye da Habiba ta fara, hakan kuwa ba ƙaramin ɗaga hankalin Aisha ya yi ba. Nan ta manta da tambayar ta ta fara rarrashin antin nata da kalamai masu daɗi. Har zuwa yammacin wannan rana Aisha bata bar gwada kiran layin Kasim ba, ba don komai ba sai don ta tambaye shi abin da ya haɗa shi da antinta. Amma dai shiru baya ɗagawa, daga baya ma sai ya saka layin a busy. Hakan ba ƙaramin haushi ya ba wa Aisha ba. Duk mutuncin da suke yi da shi da girman shi da take gani bai hana ta ɗura masa ashar ba, har ta ji ta fara tsanar shi ma gaba ɗaya. Kuma halin damuwar da Habiba ke ciki shi ya hana mata turke ta ta faɗa mata abin da ya haɗa su, har yayi irin wannan fushin da ita.
Haka dai aka sami kimanin kwanaki 3 cikin wannan yanayi ba Kasim babu labarinsa. Habiba dai duk ta bi ta fita hayyacinta, ba ta da aiki sai na damuwa da hawaye. Abin duk ya damu su mama, kuma da zarar sun tambaye ta dalilin faɗan nasu sai ta fara kuka. Hakan ya sa suka bar tambayar ta suka zuba wa sarautar Allah ido. A ranar da abin ya cika sati guda ne Aisha ta same ta kwance kan katifarsu. Ta yi nisa cikin tunani, zama ta yi tare da saka hannu ta taɓa ta. Firgigit Habiba ta ɗago tana kallon Aisha cikin rashin walwala. Aisha ta ce, tashi ki zauna mu yi magana, Anta Habiba. Tashi ta yi zaune kamar yadda Aisha ta buƙata, kallon ta Aisha ta yi sosai ta ce, Anta Habiba, na gaji da ganin ki cikin damuwa, ni ma abin na damuna. So nake yi yau ki min bayanin abin da ya haɗa ki da Kasim har yayi irin wannan fushin da ke. Ta ƙarasa maganar tare da tsare Habiba da ido. Rintse ido Habiba ta buɗe a kan Aisha, ba ta da zaɓi da ya wuce faɗa mata gaskiya, domin kuwa ita kanta zuwa yanzu tana ji a jikinta kamar Kasim ya bar ta ne, bari kuma na har abada. Zuciyarta ta fara mata wasu wasuwasi akan soyayyar da yake yi mata. Sai dai ita sam soyayyar shi ya ƙi barin zuciyarta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.